Wuya, tsaka mai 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 wuya. Tsaka mai wuya, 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 tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Ba ki ji ne?
Wanda yake faruwa?
Ban sani ba.
Dan Allah kar ki ɓoye mun komai.
To idan ka yarda da abin da faɗa ma to shikenan.
Husna, Husna.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya.
Wa alaikum salam.
Sannun ku mama.
Yawwa.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya gidan naku?
Husna tana nan?
Ha, ba tare kuke ba? A'a. Husna?
To.
Lafiya?
A'a. Ki tashi dai ki je ki ji me yake faruwa. Yarinya ta shigo a haka kuma ki tsaya kina je kawai ki ji me yake faruwa. Ku shiga, ku shiga ciki, ku shiga. Sai ki je ki ji menene ai.
To Allah sa dai mu ci alheri dan ni wannan lamari kuma ni ban gane kansa ba.
Allah ya sauke.
Na gaba. Husna?
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai.
Sallama fa nake yi na ga duk kun yi zugun zugun kun ƙi ansawa.
Me ke faruwa ne?
Wallahi kin ga Nadiya, Nasir ne ya zo ya same ni, wai na zo na samu Husna na bata haƙuri zai dawo.
Zai dawo kuma. Wani irin zai dawo? Ai ba zai saɓu ba. Wai bindiga a ruwa. To shi yasa ke kuka?
Ni ba ma shi ya rikitar da ni ba. Prince na sirri mu a hanya. Yasa aka yi wa Samir duka. Sannan kuma ya ce sai ya aure ni. Don tintini sadakin shi na gidanmu.
To ina Samir ɗin?
Wallahi ban san inda yake ba. Kuma ban san halin da yake ciki ba yanzu.
Ki haƙuri Husna, ki manta da Nasir, ki so duk wanda ke son ki da gaske.
Haƙuri zaki, kin ji? Ƙawata.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Yawwa, ina ga gidan yau.
Alhamdulillah. Na'am. Daman gidan naka zan aka mun sallama da kai.
Na ce yau yau Kai ne a gidan?
Kwarai da gaske.
A yau kai ne a gidan.
Eh, Allah ya yi, Allah ya kawo ni.
Sai kuma na ga takarda.
Kwarai da gaske. Ka dai ga jimillan gabaki ɗaya kuɗin da nake binka bashi gabaki ɗaya.
Na gani, Alhaji.
₦9,750,000 da kwabo 2.
Kwarai, Alhaji. To amma Alhaji, wannan yarinya a tausaya mata, ni matsalar ba nawa ba ne. Matsala na yarinya ne, a tausaya mata saboda halin da za ta shiga. Ya hujjaci.
To Malam Abu dai, ni dai ina ganin duk wata abubuwa da ya kamata ne maka na mutuntaka, na karramawa, sanin daraja, duka ba wani ban maka ba.
Kwarai ku, amma Alhaji ina nima ƙara mu. Ka san halin yadda garin ya zama, a ƙara.
Malam Abu.
Ya hujjaci.
Ka ga wata da ke hannunka?
Na gani, Alhaji.
Idan baka yi hankali ba, wallahi sai ka dinga da prison.
Eh. Eh?
Eh, ƙwarai da gaske.
Prison, Alhaji?
Prison zan kai ka. In je in sa a kulle ka, in kulle banza kuma wallahi.
Inna lillahi.
Ɗaya cikin biyu ne.
Inna lillahi wa inna.
Ko a kawo mini kuɗi na, ko kuma ka je ka yi prison.
Eh, mun afuwa Alhaji, za a sayi da
Gidan yari zaka.
Allah kiyaye, Alhaji.
Gidan yari zaka.
Allah kiyaye, Alhaji.
Kuma har ina ƙara gaya maka.
To Alhaji.
Ka sani wannan karan ba gudu ba ja da baya. Hukuncin da na ɗauka kenan, kuma abin da na yanke kenan.
A dai afuwa, Alhaji.
Eh, tunda
ka tunanin halin yarinyan da halin da gidan zai ana ba fama, kuma a ce an tafi can, Alhaji, ai abu ya ƙara lalacewa. A taimaka.
To gabaki ɗaya gidan naka ma, idan aka raba gidan kashi uku, kashi ɗaya bisa uku nan kuɗin wallahi ba su biya kuɗin gidanka ba.
Na sani.
Tun wuri ka sani.
Na sani, na sani, Alhaji.
To ina jan
Arzikin ka ya wuce nan.
Alhaji Abu.
Ya wuce.
Duk wani guri. Shi har kullun talaka a talaka yake, matsiyaci a matsiyaci yake. Ga hanyar cin arziki an baka ci arziki malam, ka saki ƴa mu aure ta. Ma haɗa zuriya ɗaya ba.
A taimaka, Alhaji.
Ka ce mutum ga hanyar cin arziki ba ci arziki ba. Kullum ya tsaya a tsiya malam. Zauna nan.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, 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 tsaka mai wuya.
Ba ki ji ne?
Wai me yake faruwa?
Ban sani ba.
Dan Allah kar ki ɓoye mun komai.
To idan ka yarda da abin da faɗa ma to shikenan.
Husna, Husna.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Samir, abin da nake so in gaya maka, ka bi soyayya a hankali, domin kaifi gare ta. Duk wanda ya afka mata a kaikaice, to a kaikaice zai fita, bayan kuma ta gama da shi. Saboda haka bi a hankali. Ni yau ban da wani magana da zan gaya maka. Kaga tafiyata.
Lallai Nasir ka shiga tsaka mai wuya.
Ni duk ba wannan ma ke damuna ba. Ka sa abin da ke damuna?
Ina jin ka.
Ya za a yi in mai da soyayya ta cikin zuciyar Husna?
A yanzu? Wannan maganan kana yin shi ne ihu bayan hari. Shi so fa tsuntsu ne. Ƙarke yanzu nan ka zauna kana ta tunanin abin nan, kana ta tunaninta. Ƙila soyayyarka ya yi fiffike ya koma wani reshen?
A'a, lalla dan tsaya. Ka daina wannan magana. Kawai dai mun ma abin kyakkyawan mummunar fahimta ne. Amma babu yadda za a ce Husna abin da kake faɗa ya yiwu ba zai yiwu ba. Kawai dai abin da nake so mu bi ta a sannu. Muka bi ta a sannu kuma zai yi daidai insha Allah.
To ai ni yanzu abin da nake gani shine ta Minat!
Talita. Ka bar ta kawai.
Ya za ka ce a rabu da ita?
Ka bar ta za mu yi magana ko ka ƙyale ta.
Tsaka mai wuya.
Amma alaikum salam.
Tsaka mai wuya.
Suna Husna. Sannu ku da zuwa.
Samir, Husna tana ta kiran ka baka ɗau waya ba, ko me dalili?
Inna lillahi, yaushe? Dan Allah da Annabi ku ya haƙuri. Wallahi wayan na sa nake.
A je ma zuwa haka ɗin. Me yasa baka kira ba?
Abin da yake faruwa, rabuwan da muka yi da ke jiya shine ya sa ni cikin tunani, cikin tashin hankali. Gaba ɗaya na kasa sukuni.
Look Samir, duk ka ajiye wani fargaba a gefe don Husna tana son ka. Kuma duk wani abu da zai zo daga gare ka zai ƙarasa ta cikin bala'in da kai ne silar fitar ta ciki. Sannan ina son ka sani cewa duk wani abu na duniya yana da ƙalubale. Jajircewa ce kawai take sa mutum ya nasara.
Gaskiya ne. Na gode. Haka yake. To Husna, da Allah ki yi haƙuri.
Ba komai.
Na gode. Ke san ba na son ɓacin ranki. Yallah, masha Allah.
Alhaji Habu, na ka shigo da fara'a ne, alamar da ka amince da batuna kenan ko?
A'a Alhaji, na ga irin halin da muka rabu da kai jiya cikin tashin hankali da damuwa. Shi yasa na zo domin in roƙi alfarma. Kwana 2 kawai nake so a ƙara mu.
Insha Allah duk inda kuɗin nan suke za a kawo su.
Wato kai duk yadda muka yi da kai jiya ne ƙoƙarin in lamunce maka har ita kanta Hajja ta sa baki a wannan maganar. Kana nufin cewa har yanzu kai baka ba da kai buri yahu ba?
Eh, hali ne na amincewan bai yi ba, domin na gaya maka ga halin da yarinyar nan take ciki. Tana fama da ciwon zuciya kuma a sanadin soyayya ta samu wannan matsala. Kuma ta nuna ba ta son wannan yaron. To kaga ba na ƙara jefa ta cikin wani damuwa ba.
Malam Habu, Malam Habu, Malam Habu, ka sani fa da kai da kaya duka mallakar wuya ne. Kuma wallahi a matsayinka na mai gida, matarka tana ƙarƙashinka da wannan ɗiya taka, idan har kana da ƙudiri kuma kana so ka ba da ita, ka san yadda zaka juya a barka, kuma ka san yadda zaka juya ta har ka ba ita aure ta. Amma tunda ka ƙi, da mutum saboda irin ku ne wannan tanadin. Ungo.
Alhaji.
Eh?
Takardar sammaci ne fa.
Ƙara da wannan. Ungo, haɗa duka. Haɗa kotu.
Amma ina ganin kaman bai kai ga haka ba a ce tattaunawar mu ta ƙare har za mu shiga kotu da kai. Alfarma na zo in roƙa.
Akwai tattaunawa da ta wuce ka amince ka bari ‘yarka ta auri ‘yana, ku ci arziki, ku samu yalwa, ku wadata, ku ci daɗin duniya, ku bauta ma Allah. Na faɗa maka cewar wannan yaro nawa da ‘yar gurinka ka bar mu mu haɗa su aure. Idan har yaron nan bai auri yarinyar nan ba, wallahi tallahi ina ganin zai iya haukacewa.
To ni irin matsalar da kake da ita na wata fi naka Alhaji. Ka duba, na gaya maka yarinyar nan ta sha wahalar soyayya kuma ciwon zuciya take fama da shi. Idan aka ce yanzu kuma an ɗauki wanda ba ta so an haɗa su aure, Alhaji ka kashe min ƴata kenan.
Ka manta cewar kuɗi yana maganin hauka? Har ta kai maganin zuciyar ma da yake damun wannan yarinya, balle kuma haɗa da ɗana na ciki na a raya zuriya.
To Alhaji, ina dai ganin ya kamata a yi mun afuwa, aje wannan takarda mu ci gaba da sasantawa.
Alhaji Habu, da rabon baka gaji da tsalle a dawa ba. Kuma ina ganin cewar idan har baka kuskura ka bani haɗin kai da ya kamata ka bani ba, to wallahi tallahi kamar yadda ga kwanakin baya na lahira zai ka jin daɗi.
Alhaji, lalura ne ta sa haka. Kuma duk wanda ya samu kanshi a lalura sai dai ya ta addu'a Allah ya kawo masa mafita.
Saboda haka ni na riga na gaya maka kuma ina nan akan buƙata, ko a bani ɗaya ɗana ya aura, ko kuma da ta rage masu shiga rijiya.
Na barka lafiya.
Eh, to madalla, a gaishe su. Kullum kai yana mutum da ido kifi ido bari.
A'a, ke kika biye ba wannan ki kin san ko me ke ciki?
Mai gida an ɗauko kenan.
Allah duk.
To ajiye jakan nan mana ko fita da shi kuma za ka
A'a, ke kin cika zuwa ki bari a Kin san abin da ke ciki?
Gobe ma ina za ka je ba tukuna?
Ba na gaya maki ina son in je gidan Maimuna ba magana auren yaron Hassana.
A yau ne za ku je kenan.
Yau ne yanzu insha Allah zan Amin saboda annabi.
To shi kenan, Allah ya kai ku lafiya. Sai ka dawo.
To madalla, na gode. To madalla.
Sai ka dawo.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, barka da kamar.
Ina gajiya.
Alhamdulillah wallahi.
Ya arzika?
Alhamdulillah.
Wannan kamar Alhaji Bala ko?
Ai amma wallahi da Allah ya haƙuri, ni wallahi ban gane ba.
To, ai ko suna Alhaji Dauda.
A Alhaji Dauda ne? A ai wa wallahi na gane wasu kai.
Ya wato ai abin da gani kenan.
Ai sunan sananne ne ai. Eh, sunan fitacce ne, ba wanda bai san wannan sunan ba.
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah, alhamdulillah, eh. To alhamdulillah.
Za a leƙa gurin 'yan wata ne da ka saba zuwa?
Ai zan leƙa wata haka magaisa ko mu.
Kai. Amma Alhaji Bala kana ƙoƙarin sada zumunci fa. Kana ƙoƙarin sada zumunci sosai kuwa. Allah saka maka da alheri. To shigo in samu na rage maka hanya.
To madalla, madalla.
Eh, shigo. Bismillah.
To insha Allah. To madalla, madalla.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Wato yaro ne dan uwar taka ke neman aure. Eh, abin da kani kenan dama in shiga a dan gaisa kuma sannan a tattauna da za a tsara al'amurra. Eh.
Kuma Allah saka maka da alheri.
Amin.
Eh, wato kana nufin cewar wato aure ne ake so za a kulla zumuncin aure tsakanin yar Na'am, na'am.
Uwata ta Amma ina ganin ai ina ganin ma za ka san uban yarinya. Eh ne.
A nan garin?
Ai na ji ana ce mai Malam Habu sunan shi.
Oho, ka san garin namu ne da yawa. Ba lalle ka iya gane mutane kai tsaye ba. Kuma Alhaji abun nan da kake magana sun fi kai mutum biyu ko uku ma wanda ne san ban dai san wanne ne a cikin su kake magana a kai ba. Eh.
Eh, Malam Habu. Malam Habu ke sunan shi.
Ka san garin namu ne fa da yawa.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Kullum garin ƙara bunƙasa yake. Ba lalle ka san kowa da kowa ba.
Yarinya kuma ita kuma yarinya sunanta ko Husna.
Tana iya yiwa. Kaga ko dan bayan gida nan ma akwai yarinya mai suna Husna. Bangaren makwabciya na hannun dama nan ma da Husna. Su ma yaran daga sunan barkatai ko ta ina.
Gaskiya ne.
Suna ne yakan yi kama da zamani.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi kuwa.
Amma gaskiyar magana ban ɓoye maka ba.
Na. Na.
Wallahi tallahi kai.
To alhamdulillah.
Kuma Da Allah saka maka alheri.
Alhamdulillah. Allahumma amin.
Haka ake son dattawa irin ku da daɗe kuna shan farar mai zaki.
Amin. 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 Amin.
Yawwa, a shekarar ɗari ana gurgurawa.
Amin. Amin. To Allah shi karɓa mana, eh, Allah shi karɓa mana albarka.
Na gode.
Ina gode.
Yawwa.
Ina gode.
Masha Allah.
La sa alheri. La sa alheri.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa.